Oganki yana zaune yana chatting, yana danne-dannen waya. La'asar ta zo, aka kawo masa abinci, ya miƙe ƙafa ya share abincin nan tas, mutumin kawai. La'asar ta zo, ta ce an kira sallah, ya ce je ki yi ki dawo, ina jira ki. Wai sai ta zo wai tana tambaya, malam yanzu me hukuncin soyayya da irin wannan? Na ce kina da hankali kuwa? Ai tun da ya riga ya bayyana miki me halinsa, to wannan mutumin bai damu da sallah ba. To wallahi akwai su da yawa. Ki zo ki auri mijin da ba zai iya cewa ɗanki tashi ka je kai sallah ba. Don haka ki masa nasiha, ki masa wa'azi, ki ɗora shi akan hanya ta daidai. A rinka tura masa wa'azuzzuka da suke magana akan muhimmancin sallah. Manzo Allah ya ce alhadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Alƙawari da ke tsakaninmu da wanda ba musulmi ba shine sallah. Idan sun tsaye da sallah mun ƙyale su, in ba su tsaye da sallah ba sun kafarta za mu yaƙe su. Kuma bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba shine mai as-sala, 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 yin sallah. Dan haka ina tausaya miki ƙwarai da gaske in kika faɗa hannun mijin da baya sallah, kamar yadda kai ma ina tausaya maka ƙwarai da gaske in ka faɗa hannun matar da bata sallah. Akwai shi ma mijin da yake cewa shi babban damuwarsa ga matarsa bata damu da sallah ba. Idan ya zo zai safi sallah asubahi, tashi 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 tashi, to na tashi. Idan ya je ya dawo tana kwance, kin san me take yi? Sai ta tashi, sai ta ɗauko sallaya. Me kuke ce sallaya? Wannan kafet? Eh? Tafi. Sai ta ɗauko tafi, sai ta shimfiɗa, sai ta ɗauko carbi, sai ta ajiye, sai ta ɗauki tafin sai ta rufe carbin da shi. Yana zuwa yana magana, kin yi sallah? Sai ta ce ga sallah ga ta nan yanzu yanzu na yi sallah na gaba. Kuma wallahi ba ta yi sallah nan ba. Me yasa ba kya sallah? Haka kawai ba ta yin sallah. Wal iyazu billah. Da ka ku yi ƙoƙari ku yi bincike. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da mu rinka yin sallah, kuma sallah addini ne, ibada ce wacce take ta wajibi ta tilas. Abu na biyu, daga cikin halin mazajenmu akwai mijin da Allah zai jarabe ki baya zaman gida kwata-kwata, mai hira ne. Yanzu ya ɗauko ki, ya raba ki da iyayenki, ya kawo ki gida, daga ke sai ke sai aljanin gida. Amma in ya buga ya fita ba zai sake dawowa ba sai kin yi bacci. Akwai wanda ƙarfe 3 yake dawowa, akwai wanda sai 2 dare yake dawowa, akwai wanda ta ce wallahi malam haka zan zauna in ya fita tun da safe, na yi abinci da daddare, in shirya masa abincinsa, na yi wanka, na sa turare, na gyara jiki, in saka kayan bacci, in yi kwalliya, in yi duk abin nan, in zauna ina jiran mutumin nan har sai abincinsa ya yi sanyi bai dawo ba. Ta ce na yi ta jira, na yi ta jira, na yi ta jira malam. In na buga waya ya yi ta faɗa, me yasa zan takura masa? Malam bai zai dawo ba, dole sai bacci ya ɗauke ni, ya zo ya tarar da ni da yawun bacci. Wannan abun yana damuna malam. Kuma in ya zo ya ga kayi bacci ya ta faɗa. Da yawa daga cikin mazaje irin masu dogon hiran nan, masu makara ba sa dawowa da wuri. Wai kuma idan ya tarar da ke kin yi bacci ya kama zage-zage. Wani ya zo da wallahi tallahi wannan wulaƙancin, wallahi ni ba zan yadda ba, ni ba za a jira ni ba, sai a zo ana ta kaza kaza kaza. Yana murkuɗa baki, ya tauye hakkin matarsa, bai kula da tarbiyya ta musulunci, bai kula da hakki na auratayya ba. Ta zo idan ba ta yi, in ta yi bacci ya zage ta, ya ci mutuncinta. Wata ta ce malam ba abin da na tsana irin namiji ya zo ya neme ni bayan na shiga bacci, ina cikin bacci, namiji ya zo ya tashe ni wai mu zo mai alaƙar aure. Ta ce malam gaba ɗaya ba na jin daɗi, ba na son wannan abun, amma Allah ya jarrabe ni, mai gidana haka yake. Wannan zalunci ne. Duk namijin da yake da irin wannan ɗabi'a ya kamata ya sani cewa bai ɗauko hali na ƙwarai irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An tambayi na Aisha hadisi sahihi, ta ce manzon Allah yana zama a gida, kuma idan ya zauna a gida yana ma hidimar iyalinsa. Kenan ana son miji mai zama a gida, in ya dawo daga sana'arsa, ya dawo daga wajen aikinsa, ya zauna wajen matarsa. Maza ya kamata ku sani a duniya cewa matanku suna da hakki a kanku, ku zo ku zauna da su, ku hira da su. Wallahi mata sun sha gaya mana cewa Babu abin da suke jin daɗi irin yau a ce gwamnati ta kafa doka ba wanda zai fita ya zauna a gida. A ranar za ki ga mata suna walwala, ko ana zaɓe ko an kafa wata doka, mace ta kwalliya, ta abinci mai kyau, tana ganin mijinta, tana kusa da shi, yana kusa da ita. Wannan abu ne na faranta miji. Amma mutum zai falla ya kama hanya ya tafi, ya je ya zauna yana hira da abokanansa. Abokanansa sun fi masa daraja, abokanansa sun fi masa matsayi akan matarsa. Abin tausayi, wani yana da 'ya'ya ma sun fara girma, mai kwan ya zo ya zauna da 'ya'yansa su gan shi, ya yi hira da su, ya tattauna da su, ya ji meye matsalolinsu, ya tattauna da su, ya hira da su, baya yi. Kin zama mai gadi, kin zama mai gadi, kin zama security gida. In ya dawo, akwai wanda in ya dawo da ƙararrawa ke kiranta, taho taho, sai ta taho ta gudu. Muna kira ga maza, don Allah ku ba wa matanku hakkokinsu na ku zauna da su a gida, ku yi hira da su, ku ci abinci a cikin gidajenku, ku ɗan ba su lokaci da daddare kafin ku yi bacci. Wannan hakki ne. Manzo Allah yana zama a gidansa sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suna zama a gidajensu, Allah ya ƙara musu yadda, kuma suna faranta wa ainihin wato matansu. Amma yau mazan yanzu sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato keɓance. Wani ya zauna yana karta a waje, wani ya je yana zauna yana lido a waje, wani ya je yana hira da matan banza a waje, ya bar matarsa ta sunna, baya zuwa ya ɗauke mata kewa, bai san kwalliyarta ba, bai san adanta ba. To idan Allah ya jarabe ki da wannan miji, ina baki shawara kamar haka: ki yi ƙoƙari ki kula da kanki, ke kanki, ki rinka yin abin da za ki ja hankalin mijinki ta hanyar kwalliya, ta hanyar gyara jiki. Iyayena mata, ku yi haƙuri na gaya muku gaskiya. Daga cikin mazaje akwai wanda suka ce, ai malam, ni ba na so in zauna a gidana saboda halin matata kaza ne. Akwai wacce take ƙazama ce, ƙazantarki yasa baya iya zama a gidanki, a ɗakinki. Miji ya zo falo yana wari, yara sun yi fitsari ba a gyara ba, an ci abinci an zubar da shi a wurin, tarkace sun mokara, kayan wanki, datti, ƙazanta, gidanki bayi da daɗin zama. Ɗan turaren wuta da ake sawa miji ba kya sawa, lalle, ƙunshi, kwalliya, gyaran jiki da ake wa miji ba kya yi. Haka za ki zo firtik ki tsaya a gaban mijinki. Yaya zai yi sha'awar ya zo ya zauna a gidanki? Yaya zai yi sha'awar ya taso daga aiki ya dawo da wuri ya zo ya zauna kusa da matarsa ya ji ta tana tashi? Ba kya kitso, ba kya yanke farce, ba kya sa turare, ba kya kaza, duk abin da ya kamata a yi wa namiji a ja hankalinsa a kula da shi ba kya yi. To yaya mijinki zai zo ya zauna a gidanki? Yaya zai dawo da wuri ya yi hira da ke? Da haka dan Allah iyayena mata, ku zama masu tsafta, ku zama masu kulawa, ku zama masu kula da jikinku. Babban abin da za ki kula da shi, ki kula da ainihin wato a tarihi na mata magabata. Akwai wata baiwa Allah da ta aurar da 'yarta, tana mata nasiha, tana cewa ina baki shawara ki kula da abubuwa kamar haka. Ta ce ina baki shawara ya ke amarya, kar ki yadda mijinki ya ji wari a jikinki. Kin san me ake nufi? Ko da zai sa hancinsa a hannunki, ko zai sa hancinsa a ƙirjinki, ko zai sa hancinsa a kanki, ko zai sumbanci hannunki, ko kar ki bari mijinki ya ji wari a jikinki. Mutumin da zaka zo ka haɗu da shi wuri guda, yaya zaka bari ya ga wallanka, ya ga ƙazantarka? Da yawa daga cikin mata na sha gaya musu ina karatu, ke kike jawowa mijinki ya rena ki. Daga cikin dalilin da ya sa miji yake rena mata, idan matar ta zama ƙazama, sai ki ga yana gudunki, da kin zo sai ya ce matsa. Wallahi akwai matar da ta ce, malam baya yadda mu haɗu shimfiɗa ɗaya da shi, da ta zo sai ce dan Allah ki dan matsa, sai ta matsa, ki matsa, na ce miki ni dan Allah kar ki takura mu. An samu matsala hajiya, rayuwa ta lalace, an samu mushkila. Ai ya kamata ki zama kin mallake mijinki ta wannan janibi. To gaskiya kuna da laifi, ba kwa so a faɗa, Amma za mu gaya muku gaskiya don ku gyara, ku inganta rayuwarku ta aure. Da babban abin da ake mallakar namiji shine tsafta, kula, gyaran jiki. Yanzu mace za ga wata in ta haihu gidanta wari, warin jego, tumbuɗin yaro, wata tana shayar da yaro, ga ainihin ƙirjinta mamanta nono ya zuba, ya yi wani abin nan. Yaya miji zai sha'awar ya zo kusa da ke? Saboda Allah ya yi tumbuɗi, ga tumbuɗi, hijabinta ya lalace, wane ne wai ai kaza kaza kaza. Wata mijin ya zo yana faɗa tana cewa to ni za ka zo, ai yanzu ka san ba ni kaɗai ba ne, yanzu ai mun zama mu biyu mu uku. Aiki ne kama ki, ai zaman aure ai training ɗin soja ne, training ɗin ɗan sanda ne. In dai kin shiga gidan miji aiki ya kama ki, aiki za ki tukuru, ki tsaya ki kula da kanki. Shi yasa da yawan ku ake zuwa a muku kishiya ba ku shirya ba, nan da nan sai a zai a zuga shi, wallahi a ce tunda ba ta da kula ka je ka nemo ta, ya je nemo yar yarinya, yar gangariya, budurwa, yar bakin titi, yar kwakwakwal kwakwakwal kwakwakwal, kyas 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 kyas, ita zai je ya ɗauko. Saboda me? Ta ɗauki hankalinsa, ta yi kwalliya, tana ƙanshi, ta gyara hijabi, ta yi kula, ta yi ƙunshi, ta yi gyara. Ke ku a gida kin kashe kanki. Da haka da yawa daga cikin dalilin da ya sa mazajenku ba sa zama a gidajenku rashin kulawa, rashin tsafta. Wai sai dai in ya je waje ya jiyo ƙanshi, a gidansa baya jin ƙanshi. Kina ina? Ba ki da turare a gidanki. Kina ina? Ba ki da kayan ƙanshi a gidanki. Me kike yi? An taɓa zaman aure mace ba ta da turare? Ba ki da turaren jiki, ba ki da turaren ɗaki, ba ki da turaren kwanciya bacci, ba ki da turaren tsakar gida, ba ki da turare kala-kala gashi nan a duniya. Kina shirme, kina wasa. Wajen kallon ruwa kwaɗo ya zo ya miki ƙafa. Kula. Abu na biyu, wani ya ce malam abin da ya sa ba na zama a gidana na yi hira da matata, ba ta iya magana ba, da an fara hira sai a kama faɗa. Eh, ai ko da mun an wulaƙanci ne, da ai kai kaza kaza. Wai da ya faɗi magana wai sai ya ce wai habaici yake mata. Ya ce ke baki san wasa ba, yo wasa ni duk wasa ko ku sake mu irin wannan wasa. Bata iya barkwanci ba, bata iya wasa ba. Ya ce malam na kwammace gwanda in je wajen abokananmu mu hira, mu tafa fa mu buga da ni da abokanena, akan in zo in zauna da ita. In muka zauna minti 10 minti 20 wallahi sai mun yi faɗa. Wata fa zuwa ya mijin ya ce ya na ganki a turɓin ranki a bace. Ta ce haka Allah yi ni, ko za ka gyara ni? Yanzu har yanzu ba ku waye ba. A ina za ku sha wahala da maza. Da haka ki ƙoƙari ki gyara. Idan Allah ya jarabe ki da miji da baya zama, ki ƙoƙari ki masa abin da za ki ɗauki hankalinsa. Ina kira ga iyayena mata, in kin kare mutuncinki to in Allah ya sa yadda miji zai yi ƙoƙari ya kare miki. Idan Allah ya jarabe ki da miji irin wannan, sai ki dage da addu'a da roƙon Allah da jawo hankalinsa da kuma yi masa abubuwan da za su ɗauki hankalinsa. A yi ƙoƙari a raba shi da abokanan da suke sa shi yana doguwar hira. In yana da wata majalisa da yake zama, a yi ƙoƙari a haɗa shi da Allah ya mai da majalisarsa a cikin gidansa. To wannan shine zai taimake ki ƙwarai-ƙwarai da gaske. A miji da Allah zai iya jarraban ki na gaba shine mijin da yake mai yawan tafiye-tafiye, baya zama. Shi wannan tafiyar ko dai ta halal ko ta haram, ko tafiyar arziki ko tafiyar banza. Ina ba da shawara wa mata da Allah ya jarabe su da mazaje masu yawan tafiya. Yawan tafiyan ba wai abin ƙi ne ko abin zargi ba. Duk matar da ta auri miji ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati mai yawo, mai yawan tafiye-tafiye, to ya kamata ki san wani irin miji kika aura. Kenan dole buƙatar ki na ƴa mace dole sai kin rage. Kakki ta da hankalinki da sha'awa, kakki ɗan kwararanki akan buƙatarsa a koyaushe, saboda mijinki ba mazauni ba ne. Amma Allah ya jarabe ki kin aure shi, ya zaki sai ki ƙoƙarin ki mayar da rayuwarki, za ki rayu ne da shi a iya lokacin da yake tare da ke. In ba haka ba, in babu tsoron Allah, Wannan yasa muke ta samun matsaloli, mata suna gayyato wasu mazaje gidajensu suna biya musu buƙata. In kin san ba za ki iya ba, lokacin da ya zo neman ki kika fahimci sana'arsa zirga-zirga ne ba mai zama ba ne, to sai ki ce a'a, ni na fi son mijin da kullum yana gida. Ka yi haƙuri, Allah kawo wata ka aure ta. Lokacin da za ki aure shi baki san sana'arsa ba, baki bincike ba. Akwai mutumin da ya ce wallahi duka-duka a shekara in ya daɗe a gidansa in an buga lissafi bai fiye wata ɗaya ko wata biyu ba a tsawon shekara gaba ɗaya. Kullum yana sama yana yawo kamar tsuntsu. Yanzu wannan matarsa ya za a yi? Malam, an samu matar aure tana neman direbanta saboda mijinta mai tafiye-tafiye ne. An samu matar aure tana neman almajiri kukun gidanta da mai mata aiki an samu. An samu matar aure tana neman ƙanin mijinta. An samu matar aure mai mijinta mai tafiye-tafiye ne tana neman abokanan mijinta. Ba wai fa ana neman ta ba, ita take nema. Da haka ya kamata ku san irin mazajen da za ku aura. In Allah ya jarabe ki mijinki mai tafiya ne, to sai ki zama mai haƙuri, ki zama mai kai zuciya nesa, ki ta masa addu'a Allah ya sa masa albarka a cikin ainihin wato kasuwancinsa da yake yi. Idan kuma yawon banza yake yi, to sai ki ta addu'a Allah ya yi masa wannan yawon banza. Kuma duk lokacin da mutum ya yi tafiye-tafiye a ƙarshen rayuwarsa zai zo ya zauna a gida, sai dai kawai lokacin da zai zauna a gidan kuma ya gaji, ke ma kin gaji, shi ma ya gaji. A hakan dai za a ci gaba da haƙuri da ainihin juriya. Abu na biyu, inda hali ki maƙale masa ku rinƙa tafiya. Kin zama maƙale mata kenan. Duk inda zai je, tunda yana da hali yana da iko, ki ce mai gida zan rinƙa raka ka. Haka wata ta gaya wa mai gidanta, ya ce zai yi tafiya zai tafi Paris, sai ta ce ga fasfot ɗina buga mana biza mu tafi tare. Yaya za a ka? Ta ce ai kafa ta kafar ka ai duk inda za a je. Me ya faru? Ta ce ba zan iya zama ba kai a kusa da ni ba. Idan yana da hali yana da iko zai iya tafiya da ita. Akwai mazajen da da yawa sukan ɗauki matan su yi tafiye-tafiye da su don su kare kansu daga fitintunu. Kuma abin tausayi da wasu mazajen masu yawan tafiye-tafiye in ba masu tsoron Allah ba ne, duk inda ya tafiya akwai matar banza da za a kawo masa. Ku duba abin mamaki, mutum ya bar matarsa ta sunna, ya bar matarsa ta halal, amma ya je ya sauka a wani hotel, wata matar banza ne ma za ta zo ta ɗauke shi a airport. Akwai matar da ta kama mijinta yana waya da matar banzan da wai ita ne ma za ta zo airport ta ɗauke shi ba. Ta kama musu ɗaki, ta kama musu hotel, ta yi masa abinci. Ke nan kina nan kina hamma, mijinki ya tafi ya barki, yana can yana tare da matar banza. Dole sai kin yi haƙuri, dole sai kin bi hanyar da za ki iya rage wannan faruwar wannan ɓarna. Kuma akwai mutanen da Allah ya yi su, ɗabi'arsu ɗabi'a ce ta rashin tausayi, ɗabi'a ce ta rashin jin ƙai, ɗabi'a ce ta rashin sani ya kamata. Ka ɗauko 'yar mutane, ka auro ta, ka ajiye ta, ka watsar da ita, ka tafi, ka bar matarka ta halal, ka je ka kama matar banza, shaiɗaniyar mata, ka je ka lalata rayuwarka da ita. Kuma taka matar ta sunna ta zama wulakantacciya, ba ta da kima, ba ta da daraja, ba ta da matsayi a gare ka. Wallahi wannan jarabawa ce, ba ƙaramar jarabawa ba. Don haka shawara ta a nan, duk wacce za ta yi aure ta binciki ya yanayin mijinta yake. Idan za ki iya jurewa a ta doguwar tafiya a tafi a barki ba a nan, wannan babu matsala, ki aure shi, ki ta haƙuri da abin da Allah ya baki daidai gwargwado. Idan ku kin ga ba za ki iya ba, to maganin kar a yi kar a fara, maganin kar a yi kar a fara. Akwai matar da ta bugo take cewa malam, ni gaskiya Allah ya yi ni mace ce da ina son namiji ya zama yana kusa da ni, mijina yana kula da ni, in na juya ina tare da mijina. Da haka Allah ma ya jarabe ni da zazzafan kishi, ni ba na son ma mijina ya kishiya, ya min kishiya yau a ce ma ba na tare da shi yana gidan wata, ni ba na iya juriya. To amma wanda yake nema na gaskiya malam ba mazauni ba ne, Tafiya zai ya bunka, in ya tafi zai share watanni kaza baya tare da ni. Malam, me shawara? Na ce idan kin ga ba za ki iya jurewa ba, ba za ki iya riƙewa ba, to kada ma ki bari auren ya faru, dan kada a zo a samu matsala, ya zo ya taɓa muku addinin ku, ya zo ya taɓa muku mutuncin ku. Sannan abu na gaba cikin mazajen da ainihin wato ake fama da su, Allah zai iya jaraban ki da shi, shine namijin da yake a bai san hakkin matarsa ba, baya iya bambance hakkin matarsa da hakkin ƙannensa da hakkin ainihin wato abokanansa da hakkin mahaifiyarsa da hakkin maƙota. Shi wannan miji miji ne da yana da wahalar sha'ani, zai iya wulaƙanta ki akan ƙaninsa. Ya fi fifita ƙannensa akan matarsa, ya fi fifita yayyensa akan matarsa. Kuma za a iya ƙullo miki wata tsiya a gida, ya zo ya ba su gaskiya, ke kuma ya tozarta ki. To a nan shine amfanin ka auri miji mai addini wanda yana iya sauraron ilimi. Manzo Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, fa zawwijuhu, ku aura masa yarku. In yana da addini, yana da kyakkyawan hali, to ba zai tauye hakkin matarsa ya ba wa wani ba. Illa tafalu, in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid ko fasadun kabir a wata riwaya. Za a samu fitina mai faɗi a bayan ƙasa ko fasadi mai girman gaske a bayan ƙasa. Abin da ke faruwa shine lokacin da miji bai san hakkin matarsa a kansa ba, bai karanta hakkin matarsa a kansa ba, sai Allah ya jarabe kika auri irin wannan miji, to kina da aiki ki sa mijinki makaranta. Kina da aiki ki ƙulla alaƙa tsakanin mijinki da malamai. Kina da aiki ki rinka sa masa wa'azi yana sauraron me malamai suka faɗa. Ga kes da ya faru kamar haka. Mutum ne ya yi cefane, ya siyo kayan abinci, komai ya cika kicin ɗin matarsa, amma yana da ƙanne 'yan mata wanda ba su yi aure ba. Idan suka tashi sai su yi shirgi su biyar su shida, sai su zo ɗakin gidan matar yayansu, sai su shiga kicin su faffasa ƙwai da tsakar rana, su soya ƙwai da tsakar rana su ci, su ɓare taliya su zuba, su shiga firij tunda gadara suke gidan ɗan uwansu ne, su ɗebi nama su ci abin da suka ga dama. Da wata ya zo ƙarshe ta ce masa abinci ya ƙare, sai ya kama zage-zage. Don me za a yi masa haka? Ai shi lissafinsa na kaza ne, ai kwana kaza ne. Sai ya ce ba zai yadda ba, almubazzaran mace ce, mace ce da ba ta kula da haƙƙi, mace da ba ta tausayi, mace da ba ta da jin ƙai. Sai ta ce ranka ya daɗe, ƙannanka ‘yan uwanka su suke zuwa suke cinye maka abincinka. To ni dai ba za ki haɗa ni faɗa da ‘yan uwana ba, ba za ki haɗa ni faɗa da dangina ba, ba za ki haɗa ni kaza ba. To kin ga a nan gurin wannan mijin naki bai iya bambance hakkin kike matar aure da kuma hakkin ‘yan uwansa da danginsa. Yanzu wannan abinci da ya sayo na ƙannansa ne ko naki ne? Naki ne da shi. To amma yayin da ƙannansa suka shiga gidansa suka keta hakkin matarsa, ta farko bata isa tambaye ta ba saboda suna gadara gidan yayansu ne. Aure ya mutu da yawa akan wannan abu. Ke ba ke kika lalata abinci ba, a zo a zarge ki a ci mutuncinki a kai. Da ta wayi gari ta zo tana hana su taɓa kayan abincin, sai kuma suka fara faɗa da uwar miji. Ita kuma uwar miji, dan me za a hana 'yan uwan miji, a hana yara 'yan mata zuwa gidan yayansu? An samu matsala. To Allah zai iya jaraban ki da miji wanda yake da irin wannan larura. To ya ya kamata ki? Sai kin yi ƙoƙari kin bayyana masa ga yanda ya kamata ya yi, ya kula da hakkinki, ya kula da hakkin danginki. Baki hana a ba wa 'yan uwansa abinci ba, baki hana 'yan uwansa zo gidan shi ba, baki hana ai zumunci ba, amma kuma kina da hakkin kicin ɗinki.
Ɗakinki secret ɗinki ne, sirrinki ne. Bai kamata wata ta zo ta shiga wajen dafa abincinki ta keta miki alfarma, ta yi abin da ta ga dama ba, ta zo ta ci abin da ba shi ake cinsa a wannan lokaci ba. Wannan yana iya lalata aure kuma yana iya raba tsakani. Allah kare mu. Daga cikin mazaje da ake aura, ana iya auren miji wanda yake malami ne mai wa'azi. Wannan mijinta malami ne, matar malami, ita ma matar malami sai ta yi haƙuri. Duk wacce ta aure mai harkar karatu, malam ai mana afuwa fa, yawa yawa ai mana afuwa. Duk wacce ta aure mai karatu, mai neman ilimi, mai wa'azi, mai karantarwa, wallahi sai ta yi haƙuri. Ba cewa ne kar a aure mai ilimi ba, kar a aure mai da'awa ba, amma rayuwa da shi sai an yi haƙuri. Ta yaya? Saboda shi mutum ne mai mutane. Duk wannan wani sirri ne na zaman aure da nake gaya muku. In baki fahimci mijinki ba za ki wahala da shi. Mijinki da'iya ne, za a yi ta kiransa a waya, maza za su kira shi, mata za su kira shi, 'yan mata za su kira shi, zawarawa za su kira shi. Yau duk wani malami da ku sani a ƙasar nan ana bibiyarsa, a kira shi a waya, a yi masa fatawa da mutanen kirki da na banza, mata na ƙwarai da wadda ba na ƙwarai ba. To kar ki tada hankalinki dan kin ji mijinki yana waya, wata ta kira shi suna fatawa. Wai wata wai mijinta ana masa waya, sa handsfree, sa handsfree mu ji wa yake da wa kake magana, wai haka wai take matsawa, wai a sa wai sai ta ji da waye, saboda ta jiyo muryar wata yarinya. To yanzu shikenan, saboda Allah ba zai waya da mace ba. Kin yi wa kanki adalci idan kika ce mijinki ba zai waya da mace, to fatawa ake masa. Yarinya ce jinin al'adar ta ya lalace mata, ba za ta mai malami ba. Yarinya ce wani yake neman ta, take neman fatawa akan halinsa, ba za ta tambaya ba. Malami ne yana koyarwa a islamiyya, ba za a kira shi a mai fatawa ba. Wani ya ce wallahi malam haka in na dawo gida sai ta zo ta bi wayata, ta shiga inbox na wayata, ta shiga contact na wayata, duk sunan da ta gani ta ga an rubuta ke kaza, ba a cika sunan ba, sai ta kwafe ta ajiye, sai ta ta kiran mutane tana musu waya, wai da ta ji wai mace ce. Wallahi kin wulakanta kanki, kuma kin shiga gonar mai gidanki, kin shiga hakkin da ba naki ba. Sannan malami mai wa'azi dole wata ran zai tafi yawon wa'azi, ki haƙura da shi, kamar yadda matar ɗan kasuwa ta haƙura da mijinta ɗan kasuwa mai tafiya Ingila ya saro kaya, mai tafiya Kwatano ya siyo mota, mai zuwa kaza, ba ta haƙura da shi ba. To ke ma tun da malami kika aura, dole za ki ji shi yau yana ƙasa kaza yana wa'azi, yau yana gari kaza yana wa'azi, yau ya je wa'azi ba a tashi ba sai 12 dare, ya dawo miki cikin dare. Kin san me kika aura, da haka sai ki shirya zama da irin yanayin mutum. Sannan malami da yake karantawa dole ki haƙura, yana iya tashi da daddare, kina buƙatar sa, shi kuma yana buƙatar littafi. Akwai wanda idan ya zo yana karatu sai ta ce wai har yanzu baka gama haddar ba ne? Ta rufe littafin ta sa ta zo sai ce miƙo mu wancan littafin. Ita ta ce gaba ɗaya hirar su malam littafi kawai take ɗaukowa, ta je labirari ta ɗauko, ce buɗe shafi kaza duba, kafin a farga ƙarfe 2:30 ta yi na dare. Ta ce ni ba ni ne malama mai wa'azin ba, amma ni nake tada karatun gaba ɗaya. Ana nan ana ta tara ilimi, ni kuma an danne mun hakkina. To anan muna kira ga malamai su ma su ji tsoron Allah, su ba wa ainihin wato matansu hakkinsu. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ba mu kissa a tsakanin Abu Darda'i da kuma Salmanu. Manzo Allah ya kulla alaka tsakanin Salmanu da Abu Darda. Ga abin da ya faru. Wata rana Salmanu ya je gidan Abu Darda, sai ya ga Abu Darda sahabi ne babba. Kun ga ai malami ne mai da'awa ne, mai wa'azi, mai karantarwa, sahabin annabi ne. Da shi Salman ya je gidan Abu Darda'i, sai ya ga matar Abu Darda'i, ita ce Ummu Darda'i, sai ya ganta mutabazzila, ba ta yi kwalliya ba, ba ta yi ado ba, ba ta gyara gashi ba, ba ta yi sa turare ba, ba ta yi kaza ba, ba ta yi kaza ba. Sai ce ke yaya na ganki haka kamar ba mata aure ba? Allah ji kan Salmanu, da zai zo wannan zamanin yabo gidajen mata zai sha mamaki.
Yau mace nawa ce take zama a gida ta caɓa kwalliya wa mijinta ta yi ado? Guda nawa ne? Ki ga mace tana rayuwa daga ita sai ɗan zani a ƙirji, ba gyaran gashi, ba gyaran kaza. Wata fa zuwa ta yi ta miƙa wa mijinta wani abu za ta miƙa mai, da ta karce shi da farce sai jini kar ta ya ce kai reza, sai ta ce ba reza ba ne. Ina kike? Ba ta yanke farce. Kin ga wani akwai matsala, akwai matsala. Wata zuwa ya yi mijinta ya ga gashin kanta ya dankare, ya dankare har ya fara wani tufka-tufka, sai ya ɗauki kuɗi 200 ya jefa mata, ce tashi ki tafi ki je ki kitso, kar ki yadda in dawo gidan nan in tarar ba ki kitso ba. Wai ashe yanzu akwai matan da kitso ma ba kwa iya yi sai mai gidanku ya ce ku yi kitso? Lalacewar ta kai haka? Salmanu ya ga Ummu Darda'i a cikin wani yanayi da bai kamata a tarar da matar aure a wannan yanayi ba. Ya ce mali ra'aituki mutabazzila, ya na ganki babu ado ba kwalliya. Sai Ummu Darda'i ta ce akhuka Abu Darda, abokinka ɗan uwanka Abu Darda, malahu sha'anun fin nisa'i, malahu haja, ba shi da wata buƙata, laisa lahu hajatun fid duniya, a duniya bai da wata buƙata. Ma'ana tana nufin Allah ya haɗa ni da mijin da shi ba ruwan sama da mace, baya kula ni, harkar karatunsa kawai yake da sallah da azumi. Shikenan aka yi abinci aka kawo da Abu Darda'i da Salmanu. Salmanu sai Abu Darda'i ya ce Salmanu bismillah ka ci. Sai Salman sai ya ce Abu Darda'i ka ci mana, sai ce ni azumi nake yi. Ashe Abu Darda'i shi kullum azumi yake. To ina hakkin matarka na ka ɗauke mata kewa, ka mata kaza, ka mata kaza, shi azumi yake. Yayyayi ya ci. Shi kuma Salman ya ce ma ana bi akilin hatta ta'kula, ni ba zan ci abincin nan ba wallahi sai ka ci abincin nan. Yasa ya karya azumin ya ci abincin. Dare yayi kawai sai Abu Darda'i aka ji an kama alwala tun daga farkon dare, ya kama alwala, ya kama sallah, sai karatun Qur'ani, sai sallah, sai karatun Qur'ani, sai sallah. Sai shi Salmani sai ya ce da shi kwanta, yana nufin ka je ka kwanta ka bawa iyalinka haƙƙi. Ya dan kwanta, da ya ga kamar Salmani ya yi bacci sai ya daɗa miƙewa. Salmani ya gane cewa wannan mutumin fa shi fa kullum haka yake, da rana azumi, da daddare sallah. To ya labarin matarsa? Sai matar ta ce to me amfanin da ya masa ado da kwalliya tunda bai da wata buƙata ta, ina zaune dai ina dafa masa abinci ina masa hidima. Wannan abin da Abu Darda'i ya yi ba daidai ya yi ba, kamar yadda Salmanu ya gaya masa. Ya ce ya kai Abu Darda, ka rinka ware lokaci na iyalinka da daddare, ka rinka ware lokaci na sallah da daddare, ka rinka ware lokaci na gangan jikinka na hutawa da daddare. Da rana ma iyalinka suna da hakki a kanka, Ubangijinka yana da hakki a kanka, gangan jikinka ma yana da hakki a kanka. Ka zo kai ta azumi kullum, kana barin kanka da yunwa a kullum kullum. Ya ce da shi inna li rabbika alayka haqqa wa li nafsika alayka haqqa wa li ahlika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu. Ka bawa kowane mai hakki hakkinsa. Ya tashi ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi kaji kaji ya rasulullahi abin da ya faru tsakanina da abokina Salmanu da ka damu da shi, wai kaji abin da ya ce. Manzo Allah sai ya ce sadaqa Salmanu, abin da Salmanu ya gaya maka yayi gaskiya. To a nan wannan yana nuna mana cewa duk ilimin mutum, duk karatun mutum, matuƙar yayi aure to akwai hakkin iyalinsa a kansa, akwai hakkin ya zauna da matar shi. To amma muna kira ga matan malamai da matan ɗaliban ilimi, matan limamai, matan masu da'awa, dole ku yi haƙuri da su saboda akwai nauyin al'umma a kansu lokaci bayan lokaci.
Kuma alhamdulillah, idan an tunatar da su, an ce musu Allah ya ce, annabi ya ce, to za su bayar da wannan ainihin wato haƙƙi. Allah zai iya jarabanki da miji na gaba, shine mai mummunan hali, sayyi'ul akhlaqi. Malama, akwai mijin da bai da kirki. Wata ta ce mun, "Malam, mijina bai da mutunci." Na ce, "Haba ke ku hajiya." Ta ce, "Wallahi bai da kirki, bai da kirki malam, na gaji, na gaji, na gaji malam, na gaji." Na ce, "Ki haƙuri." Ta ce, "Malam, na yi haƙurin, na gaji." Me yasa? Ba a ganin dariyarsa a gidansa. In kin ga yana dariya, to a cikin abokanansa ne lokacin da suke hira, har ihu yake ha. Amma a matarsa, wai abokanansa sun ce masa in ka zo gida kana yi wa matarka dariya, tana kallon haƙorinka, wai za ta rena ka. Har yanzu akwai maza masu gajeren tunani irin wannan tunanin. Kun manta abin da manzon Allah yake da Nana Aisha? Kun manta abin da manzon Allah yake da hira da matan shi? Kun manta abin da manzon Allah sallallahu har guje-guje fa, ba wai dariya ba, guje-guje. Kun san gudu gudu, tsere da tsere manzon Allah yake da Nana Aisha a gidan shi. Akwai wanda wallahi malama, in ya zauna, yadda kika san shugaban kasa yana ba wa soja umarni, haka yake, bai sakin fuska. Tashi ka ɗauko mun share musu, aikinsa kenan. Hajiya, kina jina? Kin san cewa akwai mijin da in ya dawo daga kasuwa ko daga wajen aiki, da gudu ake shiga ɗaki ana ɓuya? Yara suna tsoronsa, matar gida na tsoronsa. In ban nemi ki ba, kuke duk zo wajena. Yana fada. Sayyi'ul akhlaqi, baya girmama iyayenki, baya ganin mutuncinsu. Yanzu yanzu zai iya keta mutuncin iyayenki. Sayyi'ul akhlaqi kenan. Mutum ne wanda yake bai san alfarmar dokar Allah ta aure akan matar shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya gaya mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kyakkyawan koyi ya kasance gare ku dangane da ainihin wato annabi, ga wanda yake neman gamuwa da Allah ranar kiyama lami lafiya, ya koyi da annabi. Manzo Allah mutum ne munbasit, yana sakin fuska a gidan shi. Nana Aisha ta ce annabi yana mana tankaɗe. Nana Aisha ta ce annabi yana mana wasa. Nana Aisha ta ce annabi yana mana raha. Nana Aisha ta ce annabi yana hira. Nana Aisha ta ce annabi yana mana dariya. Kai yanzu haka kake wa matarka? To Allah ya jarabe ta, ta ce wallahi malam, magana dai mu zauna, mu zauna inuwa ɗaya da shi, yau shekara ta 20 da mai gidana, ba mu taɓa zama mai zaman hira da shi yaya yara ya aka yi ba. Shi kullum ya zo gida doka yake kafawa da faɗa kullum. Na ce, yanzu hajiya, shekara 20 ɗin na haka? Ta ce, wallahi haka na rayu da shi, yaya zan yi da shi? Yanzu wannan mijin bai zalunci matarsa ba. Manzon Allah yana faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce, riwayar Imamu Tirmidhi da Ibn Majah, khairukum khairukum li ahli, mafi alheri a cikin ku shine mai kyautatawa iyalinsa. Yace wa ana khairukum li ahli, ni ne na fi ku alkhairi dangane da ainihin wato kyautatawa iyalina. Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama yana ba wa iyalinsa su ci, yana ba su su sha, yana zama ya hira da su, yana zama ya kyautata musu. In taƙaice muku zance, annabi har raka matarsa yake unguwa. Mata za ta je unguwa ya raka ta. Akwai wanda ya ce matarsa, wai yana da mota, ya ce wallahi baki suki shiga motata ba. Ta ce mai gida, mai amfanin motar ka in ban shiga na shakata na more ba? Wallahi sai dai ɗauki abokanansa. Ta ce malam, idan zan je unguwa sai dai in hau keke napep, sai dai in hau mashin, amma ya kai ni unguwa da motarsa baya yi, sai dai ya ɗauki abokanan shi. Sayyul akhlaq, idan an bata masa baya yi da wasa, zagi, cin mutunci. Akwai mai duka. Akwai kes ɗin da aka kawo mana, aka ce malam, in an masa laifi duka, kashi. Akwai matar da ta kira take cewa malam, in ya fara duka na sai ya zuba min da jini. Sayyul akhlaq. Allah ya jarabe ki da miji mai duka.
Manzo Allah yake cewa laisa ulaika bi khiyarikum, masu dukan matansu a cikin ku ba su ne zababbu ba. Annabi ya ce yanzu ɗayan ku zai zo ya daki mace kamar yana dukan bawa, kuma ya zo ya neme ta da daddare, baya jin kunya. Akwai mai zagi. Wallahi akwai matar da ta ce mu malam in ya tashi faɗa sai ya ce Allah ya tsine miki albarka. La ilaha illallah. Na ce wace irin rayuwa? Na ce to ya za ya ji daɗin ki tunda Allah ya riga ya tsine miki albarka? To ka yi addu'a ka ce Allah ya tsine mata albarka, ta haifa maka ‘ya'ya, tsinanniya ta haifa maka ‘ya'ya. Kana zama da tsinanniya, kana zama da la'ananniya. Irin waɗannan ɗabi'u ɗabi'u ne da ba su da kyau. Kuma ina faɗa saboda iyayen mata ‘ya'ya, kina da yarinya budurwa, lalle karki bayar da ‘yarki ga wani namiji sai kin gama bincike a kansa ɗaka da waje. Wallahi akwai wanda zai zo miki da riga mai kyau, da mota mai kyau, da abin sha'awa, amma halinsa bai da kyau. Ga ƙauracewa mata, sayyul akhlaq. Wata ta ce malam ni nake bin sa, na yi wanka, na sa turare, na yi kwalliya, na gyara jiki, na yi kaza, sai dai ya zo ya rufe ƙofarsa, in ta buga ƙofa sai in tsaya ina jira ba zai buɗe ƙofa ba. Ta ce wallahi malam yakan iya kwashe shekara bai kula da ba. Akwai matar da ta ce shekara 4 tsakanina da mai gidana. Akwai matar da ta shekara 7 bai kusance ni ba. Akwai matar da ta ce yau shekara 20 ba ma haɗa shimfiɗa da shi, amma fa ana zaman auren. Sayyul akhlaq, miji mai mummunan ɗabi'a. Wallahi mata suna haƙuri malam, mata suna haƙuri. Akwai matan da malam in za su baka labarin yadda suke rayuwa da mazajensu, wallahi sai ka tausaya musu ka ce da ma ba su yi auren ba. Da haka muna kira ga mazaje, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa matanku, ku kuma mata kuma ku kyautata wa ainihin wato mazajenku. Akwai miji mai raina matarsa, akwai miji mai neman laifi, baki da daraja, zai iya zagin ki a gaban 'ya'yanki, zai iya cin mutuncinki a gaban 'ya'yanki. Akwai mijin da aka samu duka yake wa matarsa a gaban yaranta. Ta ce malam haka zai sa ni a gaban 'ya'yana ya dake ni na sha kuka na, yarana su ce mama ki yi haƙuri. Wallahi wannan ba mutumin arziki ba ne, wannan mijin ba ɗan ƙwarai ba ne. Kuma ke karki yadda ki bari ya dake ki. Da ya zo zai dake ki, ki ruga ki nemi ƙofar gida, ɗauki hijabin ki ki wata. Ƙwarai kuwa ta ce a'a wallahi ba zan iya jure duka ba, ba laifi ba ne. Wata ta ce malam da ya zo yana fushin nan in ya fara faɗa na san hannu yake kaiwa, sai in ɗan lallaba kamar zan kama ruwa, lab lab lab, in na shiga ɗaki sai in sa sakata. Ta ce amma saboda bala'in sa malam bakin windo yake zuwa, ki buɗe dan abu kazanki a bakin windo. Ta ce wallahi in na buɗe duka na zai. Irin wannan shine fa gidan malam Bahaushe ba Fulatin, ba mutuntawa ba kimanta. Akwai wanda shi kuma komi aka mai laifi ne. Wata ta ce in ka ajiye cokali a nan sai ce dan me zaki ajiye a nan, in ka ajiye takalmi a nan sai yayi magana. Akwai mijin da baya iya haƙuri, duk abin da ya gani sai yayi magana. To ka taɓa zama da mutum bai saba maka ba? Kamar yadda gangan jikinka kana haƙuri da harshenka, kana haƙuri da bakinka, kana haƙuri da kaza ɗinka, to dole ya zamanto ka zama mai haƙuri ne da matarka. An ɓata annabi a gidan shi. Ga misali, annabi ya yi haƙuri, an ɓata masa a gidansa. Nana Aisha ta yi wa annabi laifi. Nana Zainab ta aiko da abinci a gidan Nana Aisha, a ɗakin Nana Aisha, a ranar girkin Nana Aisha. Nana Aisha ta sa hannu ta buge kwanon abincin, ta ɓarar da shi. Amma annabi dariya yi ce ha, ya ce gharat ummukum, mahaifiyarku ummul mu'minina ta yi kishi. Haka ya warware matsalar cikin lumana ba tare da ainihin wato zargi ko ɓaci ko zagi ba. Yanzu in ke ne kika zubar sai dai ki ji mari, fa zai kwashe ki da mari ya zubar da ki. Mata annabi sallallahu alaihi wasallama sun aiko masa da saƙo ta hanyar Nana Fatima cewa ya annabi ka ji tsoron Allah akan Nana Aisha. Ki duba fa, yana matsayin annabi, ka ji tsoron Allah. Kun san me yasa? Sahabbai ne wai in za su aiko kyauta sai su bari yaushe ne Nana Aisha take girki, sai su aika a ranar. Yaushe ne annabi yake ɗakin Aisha? Idan za su aiko wani abu sai su aiko a ranar.
Wannan abin ya kullaci matan Annabi, suka ce wai dan me yasa ake musu haka? Dan me yasa ake musu haka? Suka aika na Fatima cewa wai ta gaya wa Annabi, Allahu akbar, mata kenan. Wai ta gaya wa Annabi wai ya ji tsoron Allah akan harkar Nana Aisha, yaya aka ware ta, ita ake turo mata da saƙo idan Annabi yana ɗakinta. Manzo Allah ya nuna musu ba haka ba ne, bai ma san ana yi ba. Amma yanzu ya je ya zage su, ya je ya musu fada, ya je ya musu kaza, ya musu kaza, bai yi ba. Da haka mu koyi rayuwar aure da kyautata zamantakewa tare da ainihin wato mazajenmu, mu zauna lafiya. Mijin ƙarshe da zan tsaya a kansa da Allah zai iya jarabanki shine marowaci, mai rowa. Ba kwa son miji mai rowa, na sani. Yawwa, ba kwa so, na sani. Kun fi son mai bayarwa, mai bayarwa wanda zai ciko aljihunsa da abubuwa a zazzara, ba zai magana ba. Yana daga cikin mummunan hali, ɗabi'a mara kyau shine rowa. Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Manzo Allah yayi addu'a cikin hadisi ya ce Allahumma qini shuhha nafsi, ya Allah ka kare ni da rowa a karan kaina. Annabi yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kada ya sa ya zama shi mai rowa ne. Akwai mijin da baya iya ciyarwa saboda rowarsa, baya iya ɗaukan nauyin suturarki saboda rowarsa, baya iya gyara miki gida saboda rowarsa, baya iya baki abinci mai kyau saboda rowarsa, baya iya baki kuɗin makaranta saboda rowarsa, ba iya cin abinci mai daɗi a gidansa saboda rowarsa. Abin da ya dame shi ya tara, ya tara, ya tara, ya tara. In ya riga ki mutuwa, ina miki murna, za ki samu 1/8 insha Allah mai kauri. Da haka rowarsa za ta miki amfani bayan ya mutu. In ko kika riga shi mutuwa, to I am sorry, ya gama da ke. Allah ya sauke. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa mu ciyar da na kusa da mu. Yas'alunaka madha yunfiqun, Allah ya gaya mana kai. Kul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Duk abin da za ku ciyar na dukiya ko arziki ko wani alheri, ku kula da iyayenku, ku kula da na kusa da ku. Dan Allah, akwai wanda yake kusa da kai sama da matarka? To me yasa namiji zai yi bakin cikin ya sayo matarsa atamfa? Me yasa namiji zai yi bakin cikin ya sayo matarsa abinci? Me yasa namiji zai yi bakin cikin ya inganta rayuwar matarsa? Akwai matar da ta ce, malam, ba na iya zuwa unguwa saboda ba ni da suturar da zan sa. Tun da mai gidana ya aure ni sama da shekara 30 bai taɓa ɗinka mu atamfa ba. Akwai matar da wallahi turaren da za ta sa a jikinta ta yi kwalliya babu. Mun sani akwai matan da suna haƙuri suna rayuwa da irin waɗannan mazaje. Kawai sai mu ce da ku Allah ya muku albarka, kun bi dokar aure, kun yi haƙuri, insha Allah kuma ku ne da nasara. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya mana yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra, yana bayar da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Manzo Allah ya ce ciyar da iyali sadaka ne, lada ne, hatta luqma taj'aluha fi imra'atik. Na loma abinci da zaka ciyar da matarka ta ci a bakinta, wannan lada ne. Sutura in kai wa matarka akwai lada, dan kunne in ka sayo matarka akwai lada, takalmi idan ka sayo matarka akwai lada, turare in ka sayo matarka akwai lada, abinci mai kyau ka ba wa matarka akwai lada, wurin zama mai kyau ka ba wa matarka akwai lada, ka inganta mata rayuwa akwai lada, ka kai ta hajji akwai lada, ka kai ta umra akwai lada, ka tafi da ita Ingila akwai lada, ka je da ita America akwai lada, kuka fita shaƙatawa akwai lada, ka faranta matarka akwai lada. Taimakon iyali ba aikin banza ba ne. Amma shin mazanmu sun san wannan? Wani abokanansa sun fi ki cin moriyar dukiyarsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wani abokanansa na nesa sun fi ki cin moriya. Ko kin san cewa akwai matar da in tana neman mijinta ya bata wani abu sai ta kama kafa da abokin mijinta? Sai ta buga wa abokin mijinta?
Ta ce ka lallaɓi mutumin ka ce mun kaza. Ya zo ya ƙara aure ba zai kula da ke ba saboda muguwar rowa. Amma kar ki manta, amaryar nan an mata akwati 15, an mata atamfofi guda kaza, an mata kaza, sababbin kaya, sababbin komai, ga kudade za a ta tura mata. Ke kuma da yau kin shekara 10 ko 7 ko 4 ko 5, ya gajiyar da ke, ya tara miki gajiya, amma daidai da ya baki atamfa biyu, uku, huɗu, biyar da za ki ɗan shiga ki kwalliya ta biki, da zai bayar ba. Wani an yi magana ce yau hakki ne, baran bayar ba. Ta ce yanzu mai gida a zo bikin nan ba ni da atamfar da za a zo an min kishiya, ba ni da kayan da zan sa in fito ciki in fita kunya. Kai ma a zo a ga matarka tana cikin ni'ima, ai alheri ne gare ka. Ba zan bayar ba, sai ke sa ido kaza kaza, ai wacce amarya ce, ke kuma tsohuwa ce. Kin zama tsohuwa, kin zama ƙwallon mangwaro. Ƙwallon mangwaro in an sha an sha an gama, me ake yi? Jefar da shi ake yi. Da haka yanzu tun da kin tara masa bebi, kin tara masa ummi, kin tara masa fati, kin tara masa momi, kin tara masa Musa, kin tara masa Ibrahim, yanzu amfanin ki ya ƙare. Wannan rauni ne. To amma ina ba da haƙuri ga matar da Allah ya jarabe ta da mijin da yake da irin wannan ɗabi'ar. Me shawara ta ƙarshe? Ki nemi sana'a, kar ki kashe auren, ki haƙuri saboda albarkacin 'ya'yanki. Ki nemi sana'a, ki nemi yadda yawan mijinki, saye da sayarwa. Abin da bai miki ba, sayo da kuɗinki ki siya. Idan kina da ɗan uwanki mai hali ya taimaka miki, ɓoye kuɗinki, ba sai kin gaya masa an baki ba, dan zai iya karɓe nakin ya cinye, shi bai bashi naki ba. Idan ya baki dama ki aiki, ki je ki aiki, yi amfani da kuɗin aikinki ki sayi kayan kwalliya, ki canja atamfa, ki gyara zanin gadonki, katifa ki ta mutu ki canja sabuwa, ki nemi izini ki gyara ɗakinki. Babu komai dan mace ta kashe kuɗi a gidanta na aure ba ta yi asara ba. Idan Allah ya jarabe ki mijin da baya bayarwa, to lalle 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 sai kin yi haƙuri. Matar Abu Sufyan ta ce, ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun shahih la yu'tini ma yakfini wa yakfi baniya. Abu Sufyan mutum ne mai rowa. Subhanallah. Ta faɗa wa annabi, ta ce mijinta yana da rowa, ta ce baya bani abin da zai ishe ni ya ishi yayana. Ashe ana samun mazajen da ba sa iya ɗaukar nauyin yayansu. A koro yaronki a makaranta, yana da kuɗi ba zai biya ba. Wandon yaronki ya tsage, yana da kuɗi ba zai gyara ba. Kujerun falonki sun lalace, yana da kuɗi ba zai canja miki ba. Amma zai ɗauke ki ki je gidan abokanansa, matan abokanan suna cikin yalwa da wadata da rufin asiri, amma ke baki isa ki yi baƙuwa ba. Kina jin kunyar ki yi baƙuwa a gidanki, saboda me? Saboda gidanki bai da kima, kayanki sun lalace, ga kuɗi kuma Allah ya ba mai gidanki amma baya iya kashe miki. Rajul shahih, mutum ne mai rowa. Ta ce shin ina da laifi idan na ɗauka a cikin dukiyarsa abin da zai ishe ni da dukiyarsa da ni da 'ya'yana? Annabi ya ce babu laifi, khudhi min malihi bil ma'ruf, ki ɗauka daga cikin dukiyarsa ki yi amfani ta hanya sananniya ba tare da ƙeta ko mugunta ba. Mijin da baya ba da ciyarwa, in aka tarar da kuɗi a aljihunsa a ɗauka a siyo abinci halal ne. Mijin da baya bayar da sutura, ba laifi ba ne idan aka samu aljihunsa aka ɗauka, ba sata ba ne, saboda ai matarsa ce ta yi masa, ‘ya'yansa ne aka yi wa, shi ya zo ya yi, wani ya zo ya ci ya ci ya ci ya ƙoshe, ce kai miyan nan ta yi daɗi yau, ya ji kaji ya ji abubuwa, ya ce ina ka samu abin nan? Ta ce kai dai, kai dai bari. Daga baya ta ce aljihunka na ɗiba na yi maka. Allah ya raba mu da maza masu rowa. Ku yi haƙuri ba mu fara da wuri ba, abubuwan suna nan da yawa amma babu lokaci. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuban harshe yana neman Allah ya yafe mun, kuma Allah ya ba ku haƙuri. Duka waɗannan mazaje ba wanda na ce a rabu da shi, cewa ne a haƙuri, a yi ƙoƙarin a samu sulhu a gyara. Idan kuma zaman ya gagara, gyaran ya gagara, to ba laifi idan an nemi a rabu da shi a cikin wannan aure. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.